Gwamnan jihar Jigawa ya ce gwamnatinsa za ta yi iya bakin ƙoƙarinta domin magance matsalar ambaliyar ruwa a jihar. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ƙi amincewa da ƙarin kuɗin wutar lantarki nan da 1 ga watan Yulin shekara ta 2023. Fiye da mutum miliyan 3 suka kaɗa ƙuri'u domin zaɓen shugaban ƙasa a Saliyo. Masu sauraro, Assalamu alaikum, kanin labaran kenan, sai kuma cikakkun labaran tare da ni Shamsuddin Abdullahi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kammala ziyarar aiki da ya kai birnin Paris na Faransa, inda kuma zai wuce birnin London a yau Asabar, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta bayyana. Tun a farko an tsara Tinubu zai koma gida Abuja ne bayan kammala taron, wadda shugabannin Afirka suka tattauna harkokin kasuwanci da zuba jari a nahiyar. Daidai yanzu zai wuce birnin London na Birtaniya don yin wata ziyara ta ƙashin kansa, a cewar sanarwar. Ta ƙara da cewa shugaban zai koma gida kafin bikin idin babbar sallah wadda za a fara tun daga ranar Laraba. Sabon babban hafsan sojin ƙasar nan, Manjo Janar Taoreed Lagbaja, ya kama aiki a matsayin babban hafsan sojin ƙasa na 23, inda ya yi alƙawarin sauke nauyin da aka ɗora masa bisa adalci. Lagbaja ya karɓi aiki ne a hannun Laftanar Janar Faruk Yahaya, wanda ke kan kujera tun daga watan Mayun shekara ta 2021. A cewar sa, burin kowane sojan yaƙi ne ya samu damar zama shugaban sojin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa zai yi la'akari da cancanta da aiki tuƙuru tsakanin dakarun sojin ƙasar nan, inda ya ce zai kyautata daidai gwargwado tare da ɗaukan matakan da suka dace wajen dawo da waɗanda suka kauce hanya a jagorancinsa. Ofishin kula da basussuka na ƙasa DMO ya ce jimillar bashin da ake bin Najeriya a yanzu ya kai dalar Amurka biliyan 103 da miliyan 300, kwatankwacin naira tiriliyan 49 da biliyan 800 zuwa ranar 21 ga watan Maris. DMO ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a. Ofishin ya ce bashin ya kuma hada da kuɗaɗen da ake bin jihohi da gwamnatin tarayya, sai dai banda wadda babban bankin Najeriya CBN ke bin gwamnatin. Sanarwar ta ce ya zuwa yanzu ƙarshen watan Maris ɗin shekara ta 2023, jimillar basussukan da ake bin Najeriya, wadda ya hada da na cikin gida da na ƙetare da kuma na gwamnatin tarayya da jihohi 36 ciki har da Abuja, ya kai naira tiriliyan 49 da biliyan 800. Sanarwar ta ce amma adadin bai ƙunshi naira tiriliyan 22 da biliyan 700 ɗin da CBN ke bin gwamnatin tarayya ba, wadda majalisar dokoki ta ƙasa ta sahalewa gwamnatin ciyo bashin a watan Mayun shekara ta 2023. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta ƙi amincewa da shirin da ake yi na ƙara kuɗin wutar lantarki da kaso 40 nan da 1 ga watan Yulin shekara ta 2023. A sanarwar da ya fitar Abuja, Comrade Ajaro ya ce shirin na nuna halin ko in kula da rayuwar talakawan Najeriya. Hukumar kula da farashin lantarki ta ƙasa ce ta amince da ƙarin kuɗin saboda tashin farashin man fetur da kuma karyewar darajar naira. Sai dai shugaban na NLC ya buƙaci gwamnati ta hana wannan ƙarin kuɗin wutar. A cewar sa, dole ne a yi la'akari da adadin wutar da kamfanonin rarraba wutar lantarki ke kawowa da kuma ƙarfin aljihun masu amfani da lantarkin wurin biyan kuɗin. Ana sauraron waɗannan labarai ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Freedom Radio, murya jama'a, da ke nan birnin Dutse. To madalla, barkamu da dawowa. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya ce gwamnatinsa za ta yi iya ƙoƙarinta domin magance matsalolin ambaliyar ruwa a sassan jihar. Malam Umar Namadi ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin ɗaukar hoto da wallafawa, Ambasada Muhammad Salisu, ya aikewa jaridar Jigawa Post a ranar Asabar. Sanarwar na zuwa ne daidai lokacin da gwamnan ke gudanar da zagayen duba ayyukan da gwamnatin ke aiwatarwa domin rage matsalolin ambaliyar ruwa a sassan jihar. Haka kuma Malam Umar Namadi ya bayyana damuwarsa kan yadda matsalar ambaliyar ruwan ke jawo al'umma asarar dukiya da kuma rayuka a kusan duk shekara. Haka zalika, sanarwar ta tabbatar da cewar gwamnan Malam Umar Namadi zai ci gaba da bibiyar ayyukan yaƙi da matsalar ambaliyar ruwa da ke ciwa jihar tuwo a ƙwarya shekara da shekaru.
Idan dai ba a manta ba, ko da a damunar da ta gabata sai da ambaliyar ruwa ta janyo salwantar rayukan mutane baya ga rushewar gidaje da lalacewar amfanin gona da kuma filayen noma a jihar. Gwamnatin jihar Kano ta naɗa shugabannin riko na Kano Pillars da za su ja ragamar ƙungiyar. Babangida Little zai jagoranci ragamar shugabancin Pillars ɗin da taimakon mambobi 12 don mayar da ƙungiyar gasar Firimiya ta ƙasa. Pillars, wadda ake yi wa taken sai masu gida, na buga ƙaramar gasar ƙwallon ƙafa ta Najeriya bayan faɗuwar da ta yi daga Firimiya a bara sakamakon rashin taɓuka abin arziki a kakar da ta gabata. Tuni aka gabatar da shugabannin kuma sun karɓi ragamar aiki da nufin ciyar da ƙungiyar gaba. Kuma gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa a shirye take wajen ganin an dawo da ƙungiyar matakin da aka santa a baya. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, fiye da mutum miliyan 3 ne ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a domin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da kuma na ƙananan hukumi a Saliyo. Wannan shine zaɓe na biyar tun bayan kawo ƙarshen yaƙin basasar ƙasar shekaru 21 da suka gabata. Shugaba Julius Maada Bio da ke zaman sake tsayawa na tsawon shekaru 5 zai fafata ne da wasu 'yan takara 12, amma masana sun ce babban abokin hamayyarsa shine Dr. Samura Kamara, wadda ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a shekara ta 2018, inda kowannensu ya yi kirarin samun nasara a zaɓen. Daidai ƙasar na fama da ɗimbin matsaloli da suka hada da tsadar rayuwa, talauci da hawa farashin kayayyaki da kuma rashin aikin yi. To da wannan muka kawo ƙarshen labaran. MC Abdullahi ke muku fatan alkhairi.